Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina cikin hali mai yawa. Ina cikin tsaka mai wuya sani. Wai Allah ka ba mu mafita. Allah ka mana ɗauki ya rabbil alamin. Allah ka ba mu. Allah ka ƙara mana lafiya Allah. Kaza har da ba Allah ba shi. Wallahi ba shi ga 'yan yara ƙanana. Ba abin da za mu ci wani bi ma yau ma muka ruwan kunu ne nisa. Babu abin da za ni ba iya.
Ina an ka ce sai kun
Eh?
Sannu, ina an ka ce sai kun tafi za a muku magani?
Can kai sai Maiduguri ko Sokoto. To ni kuma ba mu da su mun ka dawo. Ko da ƙwai babu. Bari ha in sha. Ka zo mun ka zanna mu gida. Muna bara ga Allah, ga ma'aikin Allah. A taimaka ma rayuwa, a ceci rayuwa. Mai hali da Allah ya taimaka ya bani. A biɗan ban lahiya ta da rawa in ƙarar sai in ƙarar. Allah ya saka da alheri, Allah baka ya rabbil alamina. Wai.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan dattijuwa labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan dattijuwa da yanzu haka shekarunta 50 da wani abu a duniya, wanda Allah ya jarabce ta da lalura ta kansar bakin mahaifa, wadda sun je asibitin gwamnatin tarayya da ke nan cikin garin Gusau, an tabbatar da cewa tana ɗauke da wannan matsala, wanda an tura su a asibitin ƙwararru ta Usman Dan Fodio Teaching Hospital da ke Sokoto, ko kuma su je a Maiduguri, ko kuma su je a Maiduguri, wanda a Sokoto akalla za a masu wannan aiki naira miliyan 1,150,000, amma a Maiduguri za a yi musu wannan aiki naira dubu ɗari nawa? Naira 600,000 ɗan wani abu, wanda dukkanin waɗannan asibitota aikin ɗaya ne za a masu haka nan ba tare da abin da za su ci ba ko su sha ko kuma su yi kuɗin mota ba. Babban inda matsalar take ita ce yanzu nan zaman da muke kusan ƙarfe 3 na rana, ko abincin rana ma wannan baiwar Allah bata ci ba, balantana a yi magana ƙila ko ɗan kuɗin da za a sayi wani magani, uwa uba kuɗin mota za a tashi zuwa waɗannan garuruwa. Mijinta dai bai da hali, haka 'ya'yanta a kusan babu wani wanda ya girma ƙila a ce ya ɗan fara ya kai matsayin da zai tallafe su, wanda hakan gani yasa 'yan uwa da abokan arziki na wannan unguwa sun haga halin da suke ciki kuma ba su da halin da za su taimake su. Sun ka kira mu domin muku wannan bidiyo mu nuna muku ku taimake su. Mun sani cewa kashi 70 cikin 100 na al'ummar da muka ɗauka mukan ɗora muku kukan taimake su. Duk wanda Allah ne ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaka mu wannan baiwa Allah, waya Allah koda da halin ɗaukan nauyin ta ne ya kai ta asibiti, domin mun san mutane da dama in mun aza bidiyo akwai wanda ke ɗaukan nauyin mutum ko nawa za a kashe su kai shi asibiti. To zai iya zuwa wannan unguwa ta Hira da Kwaɗi a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ganin wannan baiwa Allah ya taimake ta. Haka zalika wanda ke da hali ko kuma neman ƙarin bayani akan wannan baiwa Allah zai iya kiran lamba waya kamar haka a 08069807496. Kamar yadda muka faɗa tun farko, mun sani cewa da naira 50, 100, 200 da kuka turuwa, wani bi mukan tara miliyoyi domin a taimaki wani bawan Allah da ke cikin wani yanayi. To gada mu rena ko mu ga yawan yawan kuɗin da za a taimaki wannan baiwa Allah. Ko naira guda kake da hali, kana da halin da za ka taimaki wannan baiwa Allah, kai tsaye kakan iya turo tallafinka a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin Fidelity, mai lambobi kamar haka: 5610284991. Ko naira guda a gare ka tana da matuƙar tasiri a taimaka wannan baiwa Allah. Za a iya tara kuɗaɗen da za a iya kai wannan baiwa Allah asibiti. Mu taimaka domin ceto ta A ganin cewa tana da yara ƙanana wanda idan ba wannan aiki ba, ba a san yadda rayuwarta za ta kasance ba. Kasance wannan matsalolin sun yawa, ga matsalar a wannan rashin lafiya, ga ko matsalar a rashi na abun da ma za a ci. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakken zanta da mun kai tana kuka akan halin da take ciki, ko babu halin ko da sayan magani a bata. Allah shi ba mu ikon taimaka mata.
Ciki na kumburarre ne.
Ga ki a wannan wuri kwanci, me ya faru?
Ƙafafuwa na kumburarre. Ban iya cin abinci. Sai ruwa.
Tun yaushe kike cikin wannan yanayi?
Bayan sallah.
A kun samu zuwa asibiti?
Ina tafi. Ba kuɗin magani.
Da kun ka je asibitin, me an ka ce muku?
Magani suka rubutowa, kuma mai gidan na ba shi. Sai ce to yi haƙuri ba magani. Muka yi gidan da muke. Da yanka ƙanana ne ba hali. Sai musu to yanzu sai da abin ya kai hakan ga. An ka sai da ni kuma ba ni magani. Ai ni ayyo ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina cikin halin mai ina cikin tsaka mai wuya sani. Wai Allah ka ba mu mafita. Allah ka kawo mana ɗauki ya rabbil alamin. Allah ka ba mu. Allah ka ƙara mana lafiya Allah. Kaza har da ba Allah ba shi. Wallahi ba shi ga 'yan yara ƙanana. Ba abin da za mu ci wani bi ma yau ma muka ruwan kunu ne na sha. Babu abin da za ni ba ɗaya. Dole shi ya tafi wurin biɗa. Sai Allah ba da sa'a ya ce amin. Wayyo na. Allah na gode ma. Allah.
Sannu, ya kika jin jikinki yanzu?
Yanzu jikin ya man nauyi ɗif. Duk ya man nauyi. Da cikin da ƙafafuwa. Suka man nauyi. Yanzu dai. Wai. Wanda za mu ci ma mana wuya. Wai.
Da kun ka je asibiti, wacce matsala ce an ka ce kika fama da ita?
Sai sun ka sai sun man ka je wai. Sun ka je wani yana da kansa mahaifa. Sun ka ce wani yana da awon indiya. Wai. Na ka ji wayyo Allah na.
Ina an ka ce sai kun tafi?
Kansa. Da kansa mahaifa. Da ulsa.
Ina an ka ce sai kun
Ulsa. Eh?
Sannu, ina an ka ce sai kun tafi za a muku magani?
Can kai sai Maiduguri ko Sokoto. To ni kuma ba mu da su mun ka dawo. Ko da ƙwayo babu. Bari har in sha. Ka zo mun ka zanna mu gida. Muna bara ga Allah ga ma'aikin Allah. A taimaka ma rayuwa, a ceci rayuwa. Mai hali za a da taimaka ya bani. A biɗan ban lafiya ta da rawa in ƙarai sai in ƙarai. Allah ya saka da alheri, Allah baka ya rabbil alamina. Wai.
Sannu. Yanzu wani kira zaki yi da duk wanda ga wannan bidiyon ya zo ya taimake ki domin a hitar da ke daga halin da kike ciki a kai ki asibiti?
Ana biɗar taimako saboda Allah da Annabi. A hitar da ni cikin wanga ƙangin da nake ciki. Ya rabbil alamin, cikin ƙananan ɗiyana. Tunda babu manyan ƙwarai. Ƙanana ne ba su girma ba kuma abin da za su ci su ma suna biɗa. Wai. Ɗan ƙoƙari ba ba mai ba.
Yanzu kusan ƙarfe 3 na rana.